Ramadan with Habibi. Ni ma dai azumin bana a gidan mijina ya riske ni. Waɗannan su ne kalaman wasu sabbin amare a lokuta mabambanta don nuna farin cikinsu akan kasancewarsu gidajen mazajensu. Sabbin aure su ne akasari suka fi furta waɗannan kalamai, musamman a shafukan sada zumunta. A lokacin da watan Ramadana ya tsaya, za ka ga amarya ta cancaɗa girke-girke kala-kala masu ƙayatarwa daban-daban. Ta ɗora a bisa shafinta na sada zumunta. Sai ta ce, "Alhamdulillah, post Ramadan a gidan Habibi." Kan haka ne, DW Hausa ta samu zantawa da wasu daga cikin waɗannan mata, inda a ta bakin Halimatu Ibrahim daga jihar Kano ta ce, babu abin da ya kai first Ramadan with Habibi daɗi, domin kuwa akwai cikakken 'yanci a ɗakin girki na kama daga abin da za mu ci mu sha ni da mijina. Saɓanin gidanmu da sai abin da aka dafa aka bani. Akwai ma sabbin auren da ke rubuta cewa sai bayan da suka yi aure sana suka gane cewa ashe gidajen iyayensu tamkar san musu abincin buɗe baki ko sahur ake yi. Ita kuwa wata baiwar Allah da ta nemi a sakaye sunanta ta ce, a da babu abin da take zillumi sai idan an aurar da ita, ta yaya za ta iya kula da mijinta musamman lokacin azumi, duba da irin aikin girke-girke da ke jibge a watan azumi. Ta ce bata gaskata hakan ba gaskiya ba ne sai bayan aure, a lokacin da ta zo yin kayan buɗe baki na ranar farko a gidan Habibi. Sa'annan ta gane lallai akwai cikakken 'yanci a gidan Habibi. Saboda waya da yake yi mata yana tambayar ta, me kike so a siyo miki? Me ake buƙata a gidan? Ta ƙara da cewa bayan ya dawo hidimominsa haka zai dawo gida kuma ya bi ta ɗakin girki su yi komai a tare. Ya subhanallah, Ramadan with Habibi duniya ne. Ba ma su kaɗai ba, mata da yawa na nuna farin ciki inda suke ɗorawa a shafukansu na sada zumunta murnar post Ramadan with Habibi. Ina matan da basu shiga daga ciki ba? Menene fatan ku akan shiga daga ciki? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.